Makauniyar Ƙaddara, babi na shida. Bismillahirrahmanirrahim. Ko tsayawa fahimtar a ina ta ji ciwon direban bai yi ba, kasancewarsa mutum tamkar ruɗaɗɗe, abu kaɗan ke gigita shi, a yanzu hakan ma jikinsa sai rawa yake yi. Don Allah ku taimaka a sa ta a mota mu je asibiti, kar ta rasa ranta, ya faɗa a gigice da rawar jiki saboda jinin da ke zuba a jikinta da ba su san ko daga ina ba ne. Su ma kansu yanda ya rikice din sai hankalinsu ya ƙara tashi, ga yarinyar tun da ta yi ƙarar farko bata sake ko motsi ba. Alamar numfashinta ya rabu da gangar jikinta. Ga jinin da ke fita a jikin nata ma tashin hankali ne mai zaman kansa. Wani abokinsa direba ne da ya tsaya a wajen, kamar yadda ya ga motoci na ta tsayawa ne ya nufe su a rikice. Ya ilahi, Naziru azdan kuka yi haka? A cike da tashin hankali ya bashi amsa, wallahi buge ta ne Malam Abubakar. San ban ga yarinyar nan ba sai da muka zo gab da ita. Na yi ƙoƙarin kauce mata kuma hakan ya gagara. Hasbinallahu wa ni'mal wakil. Ina ga to ku sa ta a mota, wasu 'yan motar taka sai su dawo nan waje na tunda ba mutane sosai. Kowa ya na'am da wannan shawaran, don haka a take suka yi hakan kuwa. Cikin Kano suka karasa shiga, inda kai tsaye suka nufi wani asibitin kuɗi kamar yadda wani a motar ya bada shawara, dan sun san yanzu idan sun je na gwamnati wani sabon turanci ne zai tashi na maganar 'yan sanda da sauransu. Cikin amincin Allah suna zuwa kuwa aka amshe su, kasancewar an san shi wanda ya bada shawaran ashe ma yana da wani abokinsa kuma ya taba aiki a asibitin. Da taimakon wannan bawan Allah aka shiga ba mazinnira da bata san ina kanta yake ba taimakon gaggawa. Alhamdulillah, kusan awa 1.5 saurayin nan da likitan da suka taimake ta suka fito. Fuskar saurayin da murmushi ya ce, alhamdulillah, kowa ya kwantar da hankalinsa, komai ya zo da sauƙi. Cikin ikon Allah ma bata ji wasu ciwuka masu tsauri ba, sai dai cikin jikinta da kyar aka samu ya tsaya, saboda shi ne ma za mu riƙe ta don tana buƙatar kasancewa a ƙarƙashin kulawar likita na kamar sati 2 zuwa 3 haka. Ajiyar zuciya direban ya sauke, haka ma sauran fasinjojin da suka yi ƙarar biyo su duk suka shiga ambaton alhamdulillah, sai dai kuma hankalin direban a wani fannin a tashe yake da damuwa, ya ce, amma zaman da sati 3 a asibitin nan zan iya shiga wani hali, ɗan uwa, kuɗin gado kansa aiki ne babba a gare ni. Murmushi saurayin yayi yana dafa kafadar sai ya ce, karka damu, za a san yanda za a yi insha Allah. Idan kuma yarinyar ta farka ai dole ne mu san daga ina take, a nemi iyayenta da mijinta ko. Ajiyar zuciya ya sauke yana kiɗa kansa, daga haka suka fita zuwa masallacin da ba su tayar da sallah ba har yanzu. Bayan an idar da sallah daga can sauran fasinjojin kowa ya kama gabansa. Daga shi Naziru direba sai abokinsa Abubakar da saurayin nan da ya faɗa masa sunansa Khalifa suka dawo asibitin. Sun samu damar shiga duba ta, yanzu kam tana kwance an saka mata ruwa, sai hannunta da ke ɗaure da bandeji alamar ta ji ciwo a wajen. Sai gefen kanta shi ma da sauran gurare jefi-jefi, kasancewar an cire mata kayan daudar jikinta an saka mata na asibitin kalar green, sai ta ɗan canza kamanni kaɗan. Duk da idanuwanta a rufe suke, sun fahimci dai ta farfaɗo, barci take yi yanzu, don haka suka ji daɗi har cikin ransu. A fili kuwa suna ambaton alhamdulillah tare da mata fatan samun lafiya. Daga haka suka fita domin biyan kuɗi su ma su ɗan je gida kuma. Bayan kwana uku Zinira na samun kulawa a asibitin da taimakon Khalifa da ke tsaye akan komai. Don ko da direba Naziru ya bada iya kuɗin da Allah ya hore masa, Khalifa ɗin ne ya ƙara wasu aka biya kuɗin gado har na kwana 10. Ya ce idan da buƙatar tafi waɗannan kwanakin sai a san abin yi. Alhamdulillah, jikin nata da sauƙi don ƙananan ciwukan har sun fara nuna alamar warkewa saboda ba ta da kan jiki, sai dai hannun nata ne take kuka da shi don ta samu tsagewar ƙashi ne. Amma shi ma alhamdulillah yau ta tashi da sauƙi. Abu ɗaya ke tada masu Khalifa hankali shine da zaran dare yayi babu zaman lafiya, ta yi ta zabura kenan akan sai ta fita a asibitin. A daren farko sun ɗauka ma tana da taɓin hankali ne. Hakan yasa suka danna mata allurar barci mai ƙarfi sosai wadda ta ja ta har washe gari da rana tana barci. Sai da likita ya bincike kamar yadda Khalifa ya buƙata sannan suka fahimci lafiyar kwakwalwar ta kalau, sai dai kuma wani abu daban da ba sani ba. A dare na biyu kam tana fara wani tunani ya zo ma Khalifa, kafin a zo a yi mata allura ya shiga tofa mata addu'o'i. Tun tana dan fizge-fizgen kaɗan da faɗin ita a barta ta tafi har ta fara lafawa, sai kuma gashi kafin ma a yi allurar barci mai nauyi ya gaba da ita. A ranar haka Khalifa ya kwana da abun nan a ransa, dan ji yake a ransa tamkar ya santa ko yana da alaka da ita. Dare na uku ma tana farawa ya fara mata addu'o'in nan ma sai gashi ta lafa. To a yau alhamdulillah bayan an cire mata ruwan da aka saka mata, Khalifa ya saka wata nas ta taimaka mata, aka goge mata jiki da duk abin da zai taimaka mata. Kusan ƙarfe 7 sai ga Naziru direba da abincin karyawa kamar yadda ya jura kawowa kullum.
Da rana kuma almajiri yake kawo mata, idan kuma ya dawo aiki yakan zo asibiti yayi kamar awa guda sannan ya wuce gida. Hakan da yake yi na ma Khalifa daɗi, shi yasa bai jin kyashin taimaka masa akan jinyar yarinyar da ko sunanta har yanzu bai sani ba. Sai da aka gama kimsa ta sannan suka shigo ɗakin, fuskar Naziru washe da fara'ar jin daɗin ganin jikin nata yake ta ambatan alhamdulillah alhamdulillah. Kai na ji daɗin ganin ta haka Malam Khalifa. Allah ya saka maka da alkhairi. Na gode, na gode. Murmushi Khalifa ya idanuwansa akan Zinnira shi ma ce ai ƙoƙarin ka ne da adalcin ka ya kai mu ga wannan nasarar Malam Naziru. Da a ce guduwa kai bayan kawo ta nan mu ma ba za mu samu ƙwarin gwiwar taimakon ta ba. Dan direbobi da yawa idan irin haka ta faru guduwa suke su bar majinyacin a asibiti ko da kuwa ya zama gawa. Yanzu ina ga jikin nata alhamdulillah, gaskiya ya kamata mu san sunanta da inda ta fito don mu nemi iyayenta da mijinta ko don abin da ke a cikinta. Cikin washe haƙora Naziru ya ce wannan gaskiya ne Malam Khalifa. Duk wannan maganar da ke fita tsakanin Khalifa da Naziru, Zinira na zaune a gadon kanta a ƙasa tana sauraron su, amma ko sau ɗaya bata ɗago ta kalle su ba, tana ta faman wasa da yatsun hannunta ne kawai kamar ba ta a wajen ma. Nas ɗin da ke a gefen ta ta ƙarasa gyara mata abin da ya rage ta fice ta bar su. Sai a lokacin su Khalifa suka karasa inda take suna mata sannu. Yanzu ma bata dago ta kalle su ba, sai dai cikin rawar murya ta ce ina yini, daga haka ta yi tsit. Wannan shine karan farko da suka ji muryarta tana cikin hayyacinta, don haka suka ji daɗi har cikin ransu. Khalifa ya ce masha Allah, yau dai na ji muryar kanwata. Bata ce komai ba kamar yadda bata dago ba. Bai damu ba dan ya fahimci akwai damuwa tattare da ita. Zama yi a bakin gadon daga can ƙarshe, don haka ta yi saurin janye kafafuwanta da ta miƙe ta naɗe su. Bai ce komai ba, sai ma Naziru ne ya ja kujerar roba shi ma ya zauna a kusa da shi. Su dukansu idanuwansu akan ta suna kallonta cike da tausayi idan shekarunta sun yi kankanta da fuskantar larurar ciki irin haka a ganin su. Kanwata, Khalifa ya kira ta cike da kulawa. A karan farko da ta dago ta ɗan kalle su, sai kuma ta yi azamar mai da kanta ta dukar ba tare da ta amsa masa ba. Gidan murmusa da sake faɗin ki saki jikinki, munan duk yayinki ne kin ji. Muna son miki wasu tambayoyi ne, ko zaki taimake mu da amsa? Kanta a ƙasa har yanzu ta gyaɗa masa kanta, shi ma kan nasa ya gyaɗa cike da jin daɗin tana fahimtar su. Ya ci gaba da faɗin menene sunanki? Shiru bata amsa ba, fahimtar ba za ta faɗa bai sa shi cewa a wani anguwa kike a nan Kano? Yanzu kam kanta ta girgiza masa cikin rashin fahimta ya ce baki san anguwar ku ba ko ba a nan kike ba? Kanta ta ɗaga masa. Naziru ya amsa da faɗin ba a nan kike ba, kanta yanzu ma ta kaɗa musu. Kallon juna suka yi da mamaki kafin Khalifa ya ce a wani gari kike to? Ni ma ban sani ba, na manta komai. Ta ba su amsa a fusge tana ƙara ƙasa da kanta alamar gajiyawa. Nan ma kallon juna suka yi cike da mamaki da fargaba. Naziru zai sake magana Khalifa ya girgiza masa kai alamar sa bar ta kawai. Ba dan Naziru ya so ba ya shiru. Khalifa ya miƙe yana faɗin yau wato bara in turo Sista Salima ta baki abincin ki ci dan na san kina buƙatar sa. Daga haka ya kama hannun Naziru suka fice ba tare da ya jira amsa barta ba. Bayan su tafi da kallo har suka fice, ta sauke da nauyar ajiyar zuciya tana lumshe ido. Haka kawai take shiga takura da shiga wani yanayin da bata san dalilinsa ba a duk sanda Khalifa ya kasance a ɗakin. Malam Khalifa, akwai matsala kenan fa idan yarinyar nan bata san wace ce ita ba, gata da ciki. Naziru ya faɗa cike da damuwa sanda suke fitowa. Ajiyar zuciya Khalifa ya sauke yana furzar da iska ya ce tabbas akwai matsala, amma ni tun daren farko da aka kawo ta na fahimci akwai wani ɓoyayyen al'amari tattare da ita. Dan yadda take zabura cikin dare da faɗin a barta ta tafi da safe kuma ta yi ta barci yasa nake ganin kamar tana a wani hali. So yanzu dai sai mun yi haƙuri mu ba a hankali, za mu kamo bakin zaren insha Allahu. Numfashi Naziru ya sauke shi ma ransa da damuwa ya ce ni kuma yarinyar kama ma take min da amaryar yayana wallahi. Sannan maganar ɗawainiyar asibitin wani abu ne mai zaman kansa Khalifa. Ba dan ka taimaka min ba ai ban san yaya zan yi ba ni kam. Murmushi kawai Khalifa ya cikin kauda maganar ƙarshe ya ce kana nufin tana kamanni da wadda ka sani sosai ma kuwa, tun jiya da aka dan goge mata jiki na ga kamanninta da maman Sadiq sosai wallahi. Amma dai yau zan kawo matata da yamma dan ina koma gida da wuri in yau din. Ka san mata sun fi mu lura, kaga sai mu ji abin da za ta ce ita ma. Wannan shawaran yayi Malam Nazira, Allah ya jishe mu alkhairi. Amin ya rabi, bara na zo na wuce don na samu damar dawowa da wuri. Yau Katsina zan nufa insha Allah, kuma sahabu ɗaya zan yi na dawo gida. Allah ya ba da nasara ya kuma maido mana da ku lafiya. Godiya Naziru ya ma Khalifa ya wuce, shi ba Khalifa sai ya wuce nasa uzurin a cikin asibitin.
Misalin ƙarfe 4 na yamma, Zinnira na zaune a gadon jinyarta, idanuwanta tsaye kyam akan matashin cikinta, wanda yau ne karan farko da ta iya zaman masa wannan kallon.
A duba guda da zaka yi mata, zaka iya fahimtar ta lula duniyar tunani ne, don har Naziru direba da matarsa suka yi sallama biya ɗakin babu amsa. Kallon juna suka shi da matarsa kafin su sake mai da idanuwansu ga Zinnira, wadda da alama har yanzu bata san da shigowar tasu ba. Ta kowa matar Naziru ce har inda take, ta kai hannu akan kafadar ta tana sake rangada wata sallamar. Zabura Zinnira ta idan kamar daga sama ta ji sallamar tata. Ganin Naziru tsaye a ƙofa ya saka sauƙi ajiyar zuciya. Ta janye hannuwanta da ta dora saman cikin nata tana mai da dubanta ga matar Nazirin da ta yi tsaye kyam tana duban Zinnira din da alamun mamaki a fuskarta. Kafin Zinnira ta magana ta yi saurin faɗin, "Ikon Allah, abban Nasiba, kaga kuwa abin da nake gani?" Cikin nuna tamkar bai fahimce ta ba ya ce, "Me kika gani?" Ganin kallon da Zinnira ke musu ne na alamar tsoro ya saka ta wayan cewa ta zauna kusa da Zinnira ɗin tana faɗin, "Gani ne kanwarta ta lula tunani bata ma san da zuwan namu ba." A hankali Zinnira ta sauke ɓoyayyar ajiyar zuciya ta sake mai da kanta ta dukar a ƙasa, yayin da shi kuma Nasiru ya kasa ko motsi. Dan yayi zaton abin da ransa ke raya masa na kamannin yarinyar da maman Sadiq matar tasa za ta faɗa, sai kuma ya ji saɓanin hakan. Jin Zinira da matar tasa na gaisawa ne ya saka shi shi ma karasowa gaban gadon ya ije ledar hannunsa yana dubanta da kulawa. Ita ba ba tare da ta sake ɗagowa ta kalle sa ba ta shiga gaishe sa kamar yadda ta saba. Da kulawa ya amsa mata da sake tambayar ta ƙarfin jikinta, ta ce ta ji sauƙi. Sun jima a ɗakin tare da ita, sai dai su kaɗai suke yar hirar su jefi jefi. Zinira na zaune shiru tana sauraron su kanta a ƙasa. Sai da Naziru ya tambaye ta ko Khalifa ya shigo ne, ta girgiza masa kai alamar a'a, kawai ba tare da ta yi magana ba. Fara kiraye-kirayen sallar magariba da aka yi nesa suka yi mata sallama suka fito. Suna fita ta sauke ajiyar zuciya tare da zamewa a gadon ta kwanta ta lumshe idanuwanta da sake mai da hannunta akan cikinta kamar ɗazun. Ba ta san wani tunani za ta yi akan wannan cikin ba a rayuwarta, don ya zo mata a yanayin makauniyar kaddara. Shin ta yaya wai aka samar da shi ne? Wane ne ubansa? Ko dai dama cikin ba sai mutum ya yi aure ko ya aikata iskanci ba yake samun sa? Wannan tunanin shine a ranta, don har ga Allah ita dai ta san duk masu haihuwar garinsu sai sun yi aure. Sannan idan aka ga wadda bata yi aure ba da ciki akan ce mata yar iska ce mai bin maza. A inda kuma take jin ma'anar kalmar mai bin maza a bakin manya shine mace mai zuwa ta aikata abu mara kyau da namiji. To amma ita ya gashi ba ta a cikin duk waɗannan kasan mutanen, amma ga ta da ciki. Ba ta taba aure ba, ba kuma ta taba iskanci irin na waɗancan matan ba. To kenan bayan waɗannan dalilan mace za ta iya samun ciki ta wata sigar kenan, kamar yadda ita ma a yanzu take tsammanin ta hakan ta same shi. Lokacin da Zinnira ke wancan tunanin a waje, tsakanin Naziru da matarsa kam tattaunawa suke yi su ma akan abin al'ajaban da suka gani. Dan suna fitowa matar ta sake faɗin, "Abban Nasiba, wallahi ɗazun fa waskewa ne dan na ga yarinyar nan ta tsorata. Ka san ko me na gani ta tare da yarinyar nan?" Kansa ya girgiza mata kai ba tare da ya ce komai ba, ita ma ba tare da ta damu da hakan ba. Ta ce, "Wai shin kai baka ga kamar ta da maman Sadiq ɗin gidan babban yaya ba ne?" A yanzu kam gaba ɗaya ya tattara hankalinsa gare ta cike da zumuɗi ya ce, "Wannan dalilin yasa na kawo ki nan Fadima. Dan ina ta kokonto, kin san akan haka jiya har gidan yaya na je na sake ganin maman Sadiq kuwa." "Ikon Allah, to amma ita yanzu ai kaga ƴan uwanta ko? Ina fa ba ta iya faɗa mana komai akan ta ba wallahi, da alama akwai saka hannu a al'amarin ta gaskiya. Dan kamar ba ta da isasshiyar lafiya kamar ko mai tare da sammu ko jinnu, amma ni yanzu kin san wani tunani na yi?" Kanta ta girgiza masa, ya sauke numfashi yana bin Khalifa da ke fitowa daga wata bakar mota da ta faka a kusa da su da ido. Tinted glass ɗin motar ya sa ba su ga wanda ke zaune matsayin direba ba. Sai Khalifa ɗin da ke ta faman ɗaga masa hannu yana murmushi har motar ta sake ficewa a harabar asibitin. Inda su Nazirin suke ƙarasowa yana faɗin, "A'a Malam Naziru, ku ne a nan haka?" Cike da kallon alamar tambaya da Nazirin ke masa ya gida kansa don mamakin wannan babbar motar da aka sauke sa a ciki yake yi. Fahimtar hakan da Khalifa ya so ya saka shi murmushi da juyawa yana kallon motar da har ta gama ficewa a gidan asibitin ta hau titi. Sake maido duban sa ya ga Naziru da shi ma motar ya koma kallo yanzu cike da basarwa. "Yaya dai Malam Nazir?" Murmushi Naziru ya a karan farko kasan zuciyarsa far sake-sake akan tunanin da alama Khalifa dan masu da shi ne. Dan shi tun ma ran da suka ɗauko su a Jigawa ya so fahimtar hakan, amma shi Khalifa kamar baya son nuna shi ɗin wani ne. Gyaran muryar da Khalifa yayi ne ya katsa tunaninsa, shi kuma Khalifa ya maida dubansa ga matar Nazirin suka fara gaisawa. Bayan sun gama gaisawar ne Naziru ya masa bayanin ita ma abin da matar tasa ta faɗa game da kamannin yarinyar da matar yayin nasa. Khalifa ya ce, "To ina ga mafita ɗaya ce da mu, kamar akan wannan tunanin naku, me zai hana ku bi hanyar da ta dace ita matar yayin naka ta zo asibitin nan?
Ko za mu samu wani bakin zaren. Idan kuma babu damar yin haka, mu haƙura har yarinyar ta samu sauƙi sosai, sai mu kai ta gidan yayin naka mu da kanmu. Lalle wannan shawara taka ta yi, Khalifa, kuma na gamsu da shi. Insha Allah zan yi iya duk ƙoƙari na zuwa gobe idan Allah ya kai mu, maman Sadiq ta zo asibitin nan kafin yarinyar nan ta kammala kwanakinta. Ina ga haka kamar zai fi sauƙi. Daga Khalifa har matarsa sun gamsu da hakan, don haka suka yi sallama ya cikin asibitin, su kuma suka fito don tafiya gida. A haka kwanaki suka ci gaba da tafiya, Zanira na ci gaba da jinya da samun kulawa ga Khalifa. Naziru ma yana iya bakin ƙoƙarinsa ganin ya zo duba ta, ko da hidimar Khalifa ɗin da baya gajiyawa. Sosai ta samu sauƙi, dan yanzu alhamdulillah ko zaburan taran nan na son a barta ta fita ba ta yi, saboda Khalifa bai barin asibitin da wuri saboda ita kawai. Kasancewar suna saka ta barci da wuri idan ta samu hutu sosai, yakan zauna ya ta mata addu'o'i yana tofa mata, ita ko ba ma ta san yana yi ba, dan ta ne ta yi barcinta. Yawan kulawar da samun abinci mai inganci da take yi yanzu ya saka ta canzawa a zaman asibitin tamkar ba mai zaman jinya ba. Ta yi wani fresh da ita, ga cikin nan nata sake nuna kansa yake. A duk sanda ta dubi cikin takan zauna ta yi ta kuka mai ban tausayi, dan takan rasa wani irin kalar tunani za ta yi akan wannan makauniyar kaddarar da ta riski rayuwarta. Ga ka da ciki amma baka san ta hanyar da ka samo sa ba, balle a yi tunanin wane ne ubansa. Kuma ita yanzu ma da an sallame ta daga asibitin nan ba ta san inda ma ta dosa ba kuma, dan ko da sha'awa ba ta son tunawa da ɗanya a ranta ma, balle a yi tunanin komawar ta can. Har yanzu su Khalifa ba san sunanta ba, tun kuma wancan ranar ba sake neman jin wace ce ita ba. Ta ma ki yarda ta saki jiki da su gaba ɗaya. Yau ma kamar kullum tana zaune a ɗakin da tab ɗin Khalifa da kan bata wai ta yi game ko kallo haka don ta rage kadaici. Game ɗin take yi, fuskar tana fidda murmushi mai kayatarwa. A kallo ɗaya zaka fahimci tana cikin nishaɗi, shi yasa shi kansa Khalifan yake ɗaukar tab ɗin ya bata da zaran ya shigo cikin asibitin. Shekaran jiya ma a wajenta ta kwana. Dan harbawar da zuciyar ta yi yasa ta dakatawa da yin game ɗin. Haka yau ta tashi da wannan tsinkewar zuciyar da bata san dalili ba. Jin abin na ƙara ƙarfi ne ya saka ta ijiye tab ɗin ta Khalifa gefe, ta zame ta kwanta. Tana ambatan hasbunallahu wa ni'mal wakil a ranta ko za ta ji daɗi. Jin kamar ana nufo ɗakin ya sa ta miƙewa zumbur, ta ja hijab ɗinta da Khalifan ya kawo mata saboda sallah, ta saka da sauri. Kirjinta ne ya sake ƙarfin bugawa fiye da koyaushe lokacin da Khalifa ya sallama a ƙofar ɗakin. Haka yake yi mata a duk sanda zai shigo, sai ya yi sallama ta amsa sannan yake shigowa. Yanzu ma bai shigo din ba sai da ta amsa ya turo ƙofar ya shigo. Kallo guda ta yi masa, ta yi saurin mai da idanuwanta kasa saboda kwarjinin da yake mata da cika ido. Sai dai kuma lugudan dakan da kirjinta ke mata ne ya tilasta ta sake ɗago kanta ba don ta shirya ba. Naziru ne biye da bayansa, sai matarsa, sai wasu mata biyu da bata san daga ina ba. Sai dai shigowar ta ƙarshen ya saka ta wani irin zabura, tana binta da kallon kurilla mai ban mamaki. Yanda take kallon matar da yanda ita ma matar take kallon ta tana tafiya da yar sassarfa ne ya ja hankalin su Khalifa gare su baki ɗaya. Kusan minti ɗaya matar nan da Zinira na kallon juna ba tare da sun sani ba. Sai can Zinira ta fara janyana ta, tana sauke wata irin nauyar ajiyar zuciya a ɓoye. Kanta ta maida ƙasa tana ƙoƙarin haɗiye hawayen da suka cika mata ido da bata san na menene ba. Jin yadda ɗakin ya shiru, ɗayar matar da suke tare da ita ma al'ajabi ke neman halakawa. Ta katsa shirin da faɗin, "Baiwar Allah, sannu kin ji, Allah ya kiyaye gaba ya ƙara lafiya." Kusan a tare duk suka ce amin, banda matar nan mai kama da Zinira da gaba ɗaya hankalinta baya ma tare da ita har yanzu, kuma idan tana kan Zinira. Sun ƙara jajanta mata da mata addu'ar samun lafiya mai ɗorewa, suka yi mata sallama suka fita. Bayan matan nan biyu sun aje ma Zinnira kuɗi, ko da za su fitan ma matar nan tana tafiya tana waigen Zinnira har suka fice. Sai dai Khalifa yana tsaye ne yana kallon sa da nazari tun shigowarsa har suka fice. Wayarsa da ke ringin a aljihunsa ya sa shi sauke ajiyar zuciya ya warware hannayensa da ya harɗe a ƙirji ya ciro ta a aljihu. Wannan lausan murmushi ya saki wanda ya daidai da ɗagowar Zinnira, sai ko ga idanuwansa cikin na juna. Ta yi azamar mai da kanta kasa, ƙirjinta na wani irin harbawa. Nan ba ƙaramin dukan zuciyarta wannan murmushin nashi yayi ba. Shi kan wayar ya kai a kunne yana ɗan lumshe idanu, a cikin wata murya mai ɗimbin ladabi da girmamawa ya ce, "Assalamu alaika yayanmu." Ba ta jin me ake faɗa a can nan, sai Khalifa ne ta ji ya wani sake narke murya da shagwaba yana faɗin, "O yayanmu, please ka kira ni, gani nan zuwa. Ni fa na ce zan kai ka da kaina yau, nan da mintuna 10 insha Allah ina gida." Bata ji me na can ba ya sake cewa, sai Khalifa da ya matso gaban gadon ya dan bubbuga yana ci gaba da sauraron abin da ake faɗa ɗin daga can.
Dago kanta dai ta kalle sa daidai ya sake narke fuskar tamkar wani yaro ƙarami ko kuma yana a gaban wanda yake wayar. Allah ya yamma, ba zan yi gudu ba. Ka san mashin ba kamar mota ba ai, kuma zan bi ta hanyar da zan samu sauƙi ne fa, please. Ita dai Zinnira ganin yana neman zauta mata kunya ta so sake mai da kanta kasa, sai ya saurin mata alama da hannu wai yana zuwa. Bai jira cewar ta ba ya fice da hanzari, bin bayan sa tai da kallo har ya fice, tsigar jikinta na wani tashi ba tare da ta san dalili ba, sai kawai ta fashe da kuka. Kuka sosai Zinnira ta ci, wanda yana da alaka da wasu bakin al'amura a gare ta. Sai dai ƙuruciya ta hana ta fahimtar komai. Ta tsame a hankali ta kwanta tana lumshe idanuwanta. Ba dan barci ba, sai dan son samun damar tunani da wasu matar ɗazun da take sanyi. Har ma da tuno halin da ta shiga a dalilin ganin nata da wanda ta lura ita ma matar ta shiga saboda ganinta. A ɓangaren maman Sadiq kam, ita matan da suka fito daga asibitin tafiya kawai take tamkar ba ta cikin hayyacinta. Ji take kamar ta dawo ta sake ganin Zinnira ɗin saboda abin da take ji a ranta da dukkan magudanar jinin jikinta a dalilin tozali da yarinyar. Duk da wani ɓangare na zuciyarta na kwabarta da cewar ba haka ba ne, ta kasa yarda sam. So mai saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.